Ya Allah sarki mai rahama, a gare ka muke san albarka. Subhanallahi kadimin sarki rabbu, ka tsarkake bayanka. Domin tsarkin ɗakin Ka'aba, albarkar annabi manzanka.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أعانك يا معين. نعم.
فإن قيل فما معنى قوله صلى الله عليه وسلم إنه ليغان على قلبي فأستغفر الله كل يوم 100 مرة، وفي طريق في يوم أكثر من 70 مرة.
نعم. Alƙadi ya bayan ya gama da waccan aya ya yi bayaninta, yanzu kuma ya ɗauko wani hadisi sahihi wanda Imamu na Muslim ne ya rawaito hadisin, yana da buƙatar bayani irin nasu na su malamai. Shine yake cewa fa'in ƙila, to idan aka ce fa ma ma'ana ƙaulihi sallallahu alaihi wasallama, menene ma'anar faɗar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya za ka fassara faɗar wannan hadisi da annabi alaihi salatu wasalam ya faɗa? Ya ce innahu la yuganu ala qalbi fa astaghfirullah kulla yawmin mi'ata marratin. Manzo Allah ya ce innahu la yuganu, ni lalle ana rufewa. Algainu wato abu ne rufewa a harshen larabcin an ce algainu duk abin da wani abu ya zo ya rufe shi ba a ganin shi, shi ake ce da shi algainu. Ana cewa gainu sama'i, idan girgije ya zo a sama ya rufe hasken rana ba a gani, sai a ce gainu sama'i. To shi ne manzo Allah sallallahu alaihi a wannan hadisi yana cewa kaman ana rufe zuciyata saboda wato irin abin da Ƙuraishawa suke masa, mushrikan Ƙuraishawa, da kuma irin wato ƙoƙari da yake yi kan su shirya su ƙi shirya. Wannan abin sai ya zamanto kamar yana rufe masa zuciya, yana sa shi cikin wani hali, shine layuganu, ko ana rufe zuciya ala qalbi, a bisa zuciyata. Fa astaghfirullah, sai in yi istighfari ko kulla yaumin, kowace rana, mi'ata marratin, sau 100. Wa fi ɗariƙin, a wata hanya ta wani hadisin daban, shi kuma Imam al-Bukhari wannan hadisin, shi kuma wannan na farko Muslim ne ya rawaito. Wa fi ɗariƙin, a wata hanya kuma ta Imam al-Bukhari, fil yaumi, shi cewa ya innahu la yugana ala qalbi fa astaghfirullah fil yaumi, babu kulli yaumi a na Buhari. Sannan aksara min 70, fiye da so 70. Shi kwa na riwayar Muslim cewa yayi fi kulla yaumin ko mai ya ce mai ata marratin, so 100. Shi kuma wannan na Buhari sai ya ce aksara, fiye da wato istighfari fiye da so 70 nake yin sa ko marratan. To shi wannan idan ka tafi a haka shi ne zahirin fassarar hadisi ɗin. Idan ya ce ana rufe zuciyarsa, to akwai alamar abin da yake kokonto a kansa ya kai ya kawo har ya sa shi ya shiga wannan hali kenan a zahirin lafazin shi wannan hadisi. Amma alƙali iyar sai ya ce na'am.
Fahazar an yaqa bi balika an yakuna hazal gainu waswasatan aw raiban.
Aw raiban ba
waqa fi qalbihi
alaihi salam.
Salam.
Na'am.
Bal aslul gaini fi hadha ma yatagasha qalba wa yughatihi.
Na'am. Na'am.
Shi Alƙali Iyad da muka yi wannan fassara ta zahiri ko ta kalmomin wannan hadisi cewa wato akan rufe zuciya Annabi sallallahu alaihi wasallama sai yake istighfari wato kullun sau 100.
To.
Ma'ana in aka ce yana yin istighfari kaman wancan ya zama laifi kenan, shi yasa sai yake yin istighfarin. To sai Alƙadi Iyad ya ce fa hazar, a hirɗinka ka kiyayi kanka ko an ya bi balika, wannan fassarar da muka faɗa ya ɗarsu ma a zuciyarka. A hirɗinka kar ka yadda wannan ya ɗarsu a zuciyarka. An ya kuna hazal gainu, wannan gainu ɗin rufe wannan ko ya zamanto me wasu wasatan, ka ce wai Annabi yana wasu wasi ne ko a cikin al'amarin usulul dini ko a ƙa'idin tauhidi ko aure ban ko kuma wani shakka yake yi akan abin da ake saukan masa, ake masa wahayi. Imam Alƙali ya ce ka kiyaye ka sake wannan ya ɗarsu ma, ba ma wai ka ji shi a ranka ba, a'a, kar ka yadda wannan fassarar ta zamanto a ranka na cewa algainu yana nufin wasu wasatan ko raiban ko. To me yake nufi? Zai yi bayani.
Bal aslul gaini, bal aslul gaini fi haza ma yatagashshal qalba wa yugaddihi.
Na yawwa, ya ce ka bari dai ka sani cewa eh gaskiya ne, asalul gaini, shi asalin algainu a harshen Larabci ma ya tagashar kalba, abin da zai zo ya rufe zuciya.
To.
Haka din ne a asalin kalmar Larabci din, wayu gaɗihi kuma ya rufe shi baki ɗaya.
In qalahu Abu Ubaidin.
Har yanzu dai in dai harkar Larabci zai yi, zai ce Abu Ubaida ko? Mun yi bayanin sa wannan. Duk sanda zai shine hujjarsa. In dai Larabci zai yi shi hujjarsa, in kuma tafsiri zai zaka ji ya ce su Utubiya, su Ibn Zaidin, malaman hadisi kenan ko da malaman tafsiri. To in dai harshen Larabci za a yi magana sai ya ce maka Abu Ubaida.
To.
Wannan asalin gainu a Larabci abin da duk zai zo ya rufe wani abu, rufewa ruf, shine algainu.
To. To haka. To.
Haka Abu Ubaida ya ce, ba Alƙadi Iyad ne ya faɗa ba, ya kawo ya ce ƙalahu Abu Ubaida.
To. To. To.
Abu Ubaida shi ya wannan fassara. Yawwa, yawwa, gashi nan ya ce wa asaluhu, asalinsa shine min gainu sama'i, shine rufewar sama.
Wa asluhu min gaini sama'i.
Wa huwa idbaqul gaimi alaiha, ko shine wato hadiri ya zo gaba ɗaya ya rufe sama, ba a ganin hasken rana, sai a ce algainu, gainu sama'i kenan.
To wa huwa idbagul gaimi alaiha. To. To.
Shine asali. Duk wannan Abu Ubaida ne yake faɗa.
To. Wa qala gairuhu.
Wani ma masanin harshen Larabci ba Abu Ubaida ɗin ba ma, shi ma ya faɗa. Me ya ce?
To wal gainu shay'un yugashshil qalba wala yugaddihi kullu tagdiyatin.
To bambancin na'am, bambancin su da Abu Ubaida, shi wani daga cikin malaman ya ce wal gainu, shi abin da ake nufi da gainu a harshen Larabci shay'un, wani abu ne yugasha alqalba, da yake rufe zuciya ko, amma wala yugaddihi kullu tagadiyati kalgaimi, baya rufe zuciyar gaba ɗayanta kamar yanda girgije yake rufe rana ko ya rufe sama gaba ɗaya.
To. To. To.
Shi kuma Abu Ubaida ce yana rufewa duka, shi kuma wannan ya ce eh yana rufewa amma ba duka ba. Shine bambancin su, shine bambancin su da Abu Ubaida.
To. To. Da to kalgaimin raƙiƙi.
Na'am. Kai gaimin raƙiƙi, kaman hadiri wanda yake ba mai kauri sosai ba, wanda hadiri ne gashi zaka ga ya rage hasken rana, amma zaka dinga kallo hasken ranan ta cikin shi hadirin.
To.
Shine ya ce kalgaimin raƙiƙi, kaman hadiri wanda yake raƙiƙi.
Allazi ya'riru fil hawa'i wala yamna'u dai as-sama'i shamsi.
Yawwa, yawwa, allazi ya arzu fil hawa'i, wanda yake yawo a cikin
Al hawa'i.
iska haka ko?
Wala yamna'u dai as-sama'i.
Amma fala yamna'u daw'u shamsi, ba zai hana hasken rana ba.
To.
Duk shi a fassarar wani Abu Ubaida kenan.
To.
A nan abin da yake nufi, yana nufin hadirin da ya bi hasken rana za a iya ce da shi algainu.
To. To.
Haka nan kuma mu a Hausa ai mukan ce akwai 'ya'yan rana ko? In ana rana ta hasko cikin window, za ka ga wasu abubuwa suna yawo a cikin hasken abu.
Shine algainu a fassara shi wannan malamin, waɗannan da ake ce da su ‘ya'yan rana ko?
To.
Eh, to a fassarar wani ba Abu Ubaida ba.
To.
Amma shi Abu Ubaida ce a'a, zai ta rufe zuciya gaba ɗaya, za ta rufe sama ruf. Shi kuma ne ya ce a'a, ba za ta rufe ruf ɗin ba.
To.
Shine kawai bambancin.
To.
Na'am.
Wa kazalika la yufhamu min al-hadisi annahu yuganu ala qalbi mi'ata marratin aw aksara min 70 fi yawmi.
To. To. Na'am.
Iz laysa yaqtadihi lafzahu
Na'am. Allazi zakarnahu.
allazi zakarnahu wa huwa aksara riwayati.
Na'am. Malam ya ce wa kazalika, to haka nan ma in dai ka fahimci wannan fassarar da waɗannan malamai suka yi ko, to la yufhamu min hadisi, ba za a fahimta ba daga shi wannan hadisi annahu, cewa shi algainu ɗin nan ko lamarin yuganu, shi algainu yuganu ala qalbihi, a ce yana zuwa ya rufe zuciyar ma'aiki alaihi salatu wassalamu mi'ata marratan, so 100, au aksara min 70 fil yawm, ko fiye da so 70. Ma'ana abin da yake cewa, idan ka fahimci fassarar da aka yi, to yanzu ko a hankalce ka ce a rana ɗaya ko a lokaci ɗaya wannan da ka ce raibu ne ko wasu wasatin ko kuma abin da yake rufe zuciya ya zo ya rufe zuciya annabi fiye da so 100 a rana ko fiye da so 70.
To. A.
Ai ko a hankali ma kaga ai ba zai yi ba. Abin da alkali Iyad yake cewa kenan, ba za ka fahimci wannan a hadisin ba ka ce algainu yana rufe zuciya annabi alaihi salatu wasalam fiye da so 100.
To. Eh.
Haka ne? To ya ce ai ba za a cikin hadisin babu wanda zai fahimci haka.
Eh.
Na'am.
Iz laysa yaqtadihi lafzahu.
Yau iz laysa yaqtadihi lafzuhu, shi lafazin algainu din baya hukunta kasancewar haka, a ce shine yayi ta zuwa so ɗaya, so biyu, so kaza, so 50, so har ya je so 100 a lokaci ɗaya.
Eh. To. To.
Lafazin baya nuna haka.
To allazi zakarnahu.
To abu sa abin da muka ambata na daga cikin wancan fassara da muka yi na waɗancan malamai guda biyu, Abu Ubaida da gairu ɗin nan.
To. To wa huwa aksara riwayatin.
Wannan abin da muka yi wannan fassarar huwa aksar ruwayati, duk yawancin ruwayoyin malaman hadisi a haka suka tafi.
Eh. Eh. To.
A haka suka tafi. Ma'ana akwai wasu shazun kenan, akwai wasu wanda su ba hakan suka tafi ba, amma mafi yawan malamai sun tafi cewa algainu ɗin nan baya nufin waswasi ko raibu a cikin usulul dini ko a ka'idin tauhidi a yanda malamai suka fassara.
Eh. To.
Wannan shine abin da manyan malamai mafi yawansu suka tafi.
To.
Akwai wanda su kuma sun tafi ba hakan ba kenan.
To wa inna ma haza adadun lil istighfari la lil gaini.
Fa yakuna al-murad biha
Fa yakunu al muradu bi hadha al gaini isharatan ila afalatin agafalatin qalbihi fataratin nafsihi.
na'am. Nafsihi wa sahawiha ko? Na'am. Ya ce wa inna ma haza, sani dai ka sani shi wannan al'amari da aka faɗa na adadun lil istighfari da aka ce so 100 ko fiye da so 70, adadin yana komawa kan istighfari ne, yana yin istighfari so 100 ne ko kuma yana yi fiye da so 70 ne, ba a kan lafazin algaini ba kenan.
Eh.
Ko yawwa, lalil gaini ba lil gaini ba.
Eh.
Fa yakunu muradu, to in ya zamanto haka sai ya zamanto abin da ake nufi bi hazal gaini da shi wannan algainu din sai ya zamanto isharatan nuni ne ila gafalati qalbihi, zuwa rafkanar zuciyarsa, wa fatarati nafsihi ko da yankewar wato zuciyarsa, wa sahawiha da kuma sahawinta, an mudamati zikiri, abu sa dawwama ga zikiri.
Eh. Eh. Amudamati zikir. To.
Abinda ake nufi a nan shine, jiya ma mun faɗi wata ƙa'ida ta wannan masu usulul fiqihi, wannan da muke yawan cewa hasanatul abrari ko kyawawan ayyuka na mutane na ƙwarai na gari a gurin Allah, wannan sayyi'atul muqarrabina ne, wanda duk ya riga yayi usuli in yayi wannan ya dawo baya ya faɗi ko.
Eh.
Yau misali akwai hadisin da Buhari ya rawaito yake cewa wata rana ya yi mafarki gashi ya shiga aljanna, yana tafiya a cikin aljanna, sai ya ji a gabansa tafiyar takalmi ta Bilal, sai ya ji Bilal a gabansa yana tafiya da takalminsa a cikin aljanna, kuma gashi a gaban annabi yake, kaga ba a bayansa ba yake. Da safiya ta yi aka zo, sahabbai suka zo, sai annabi ya kira Bilal ya ce jiya na shiga aljanna da daddare sai na ji ka a gabana kana ta tafiya, me kake yi ne har ka samu wannan mukamin? Sai ya ce, ya shiru ya ce to ya Rasulullahi, ni dai abin da nake zato, ina zaton ni dai a ka'ida ta duk sanda na yi alwala sai na yi raka'a biyu.
To.
Duk sanda na yi alwala sai na yi raka'a biyu.
Eh.
Shikenan daga nan sai in kai alwala raka'a biyu sai ta zama sunna, sai ta zama sunna.
Mm.
Yawwa, saboda haka in dai kai alwala kai raka'a biyu kayi sunna, kana da wannan ladar. Ina fata yan gane. Amma an baka yi ba, ba komai, ba a ce sai kayi ba.
Mm.
Ina fata an gane. To wannan akan haƙƙin Bilal da sahabbai har zuwa kanmu kenan, kai alwala baka yi raka'a biyu ba, baka da komai. Amma idan annabi alaihi salatu wasalam ya yi alwala bai raka'a biyu ba, to shi akwai magana akan shi, saboda hasanatul abrar ce, sayyi'atul muqarrabin ce. Yawwa, misali kenan. To shine a nan shi alƙali yake faɗa cewa wai an samu wannan sahau ɗin da gafala ɗin da rufewar zuciyar saboda yawan, kamar yanzu mu da muka taru muna ta bayani, to za a samu annabi wani lokacin ya tafi jihadi, wani lokacin an taru yana wa'azi, yana sanar da mutane addini da sauransu. To wannan lokacin da yake yin wannan, to wai ai baya ambatan Allah ne, yana ta yin bayani ne ko?
To eh.
Wannan rashin ambatan Allah ɗin laifi ne, saboda shi minal muqarrabina ne.
Shi. Eh.
Ina Allah ya sa ina fata an gane ni. Eh, bari in ƙara bayani. Abinda ake nufi shine, misali ma'aiki alaihi salatu wasalam ya koya mana in zaka shiga ban ɗaki akwai addu'a zaka yi ko?
Mm.
Allahumma inni a'udhu bika minal hubusi wal haba'isi ko? Yace in ka fito kuma fa, idan ka fito me zaka ce?
Mm. Gufrana.
Gufranaka ko? To amma wanda malamai suka ce, sai suka ce meye hikima haka? Sai aka ce ai lokacin da ka shiga ban ɗaki guri ne wanda haramun ne ka ambaci Allah a cikin ban ɗaki.
Eh.
Ina fata an gane.
Eh.
To tunda an samu wani lokaci na rashin ambatan Allah tare da kai, sai annabi ya koma koya mace an ka fito sai ka tuba, sai ka ce gufranaka ko?
Eh.
Ka tuba Allah ban ambace ka ba, amma ban ambace ka ba ne saboda me? Saboda gurin da na shiga ba gurin ambatan ka ba ne. Kaga in ni ne ko kai ne lada za a baka in ka shiga ban daki baka ambaci Allah ba. Saboda me? Saboda kayi sunna, annabi ya ce kar ka ambata, sai ka ki ambata, kaga lada za a baka. To amma shi annabi idan ya fito saboda wannan rashin ambatan Allah din sai ya yi istighfari, saboda shi a gurinsa da'iman wa abadan a cikin ambatan Allah yake.
Mm.
To shine abin da shi Alƙali Iyad yanzu nan yake faɗa cewa wannan shine abin da yake wakana, shi isa aka samu wannan gafala ɗin da sahawu da sauransu.
Mm.
Eh, Allah ya sa mun gane.
Eh.
Kuma Allah ya ji kan Alƙali Iyad.
Eh.
A wannan magana a wani Nasimar Riyali na sharhin Ashafa na taɓa karantawa, na ga malamai sun masa ca, kuma sun ce Alƙali Iyad ya faɗi.
Mm. To.
A nan ya faɗi. Ya faɗi. Ta ina za a samu wani gafalat? Kowane hali babu wata gafalat. Ibn Adiyat ko al-Iskandari ko mai hikamu, mai sharhin hikamu.
Eh. Eh.
Eh, Allah dai ya saka musu da alheri, dan yayi kace-kace da wannan zancen na Alƙali Iyad.
To.
Yayi kace-kace da shi, ya ce tam wannan ma ba za mu taɓa yadda da wannan maganar taka ba. Ya dinga kawo dalilai, hadisai, ƙur'ani, wane ne wane ne. To dai ƙarshe su da kansu dai sun tai masa istighfari. Abin nan dama ko mun faɗa ko Likulli alimin hafuwa, likulli jawadin hafuwa, wa likulli alimin hafuwa.
Mm.
Haka Laraba suke karin magana. Duk inda ka kai da ƙololuwan malintaka da tsoron Allah, Wata ran sai an samu kaɗan zami, saboda kai ba ma'asumi ba ne, ba annabi ba ne kai.
Eh.
To gaskiya dai in ka tsaya sosai ka kalli abin, za ka ga cewa ni ma na fi tafiya da su Ibn Atiyallahi gaskiya. Abin nan da aka faɗa a nan gurin ba guri ba ne ba da sai ma mun yi sharhinsa sosai ba, saboda alƙali ya nuna akuwar sahau da abin nan wai saboda wa'azi da tafiya jihadi da menene da abin nan. Amma Ibn Atiyallahi gaskiya babban sufi ne. Kowa ya san hikamu dai, ya san sharhin hikamu yadda take ko?
Eh.
To ya yi bayani kuma iri-iri dai. Bari dai mu bar dai zancen dai a ci gaba da wannan, Allah ya ba mu dacewa.
To.
Na.
An mudawamati zikiri wa mushahadatul haqqi.
Shi ne ai wai rashin mudawamar zikiri.
Eh.
Shi annabi an samu a wannan lokacin an mudawamar zikiri ya yi sahau ga barin dawwama gurin ambatan Allah.
To. To.
In ko bai dawwama ba to ai laifi ne.
To. To.
Ni da kai ba laifi ba ne saboda mu gama gari ne.
To.
Yawwa.
Bima kana sallallahu alaihi wasallam bi ilaihi min muqasamatil bashari.
An madawamata zikiri wa mashahadatil haqi shine ko nan ne ko na ba gurin?
Eh. Eh, eh, a kan ne.
To wa mushahadatil haqi, a wannan lokacin da yake wannan halayen ya bar zikiri kuma ya bar mushahada.
Eh. Eh. Eh.
Shine shi kullun Allah yake gani a gabansa, shine mushahadatil haqi, alhaqi Allah kenan. Gabarin ganin Allah ƙuru da ƙuru.
Eh.
Na'am. Bima kana sallallahu da yawa na daga abin da aka tunkuɗo gare shi
Bima kana sallallahu alaihi wasallam dufi'a ilaihi min muqasatil bashari.
daga wato ɗaukan nauyin albasharu halitta, ya ta wa'azantar da su da irin kwaɗayi da naci da yake yaga kowa ma shi sai ya musulunta.
To, to.
Shine wannan muqasatul bashari
To. Wa siyasatul ummati.
ummati, da kuma tafiyar da al'umma yanda gwamnati da wa'azi na addini da wa'azi na siyasan mulki, da yanda al'umma za su zauna da tun daga kan kai da kanka, aure ne, gwamnati ne, duka babu abin da annabi bai warware ba.
To. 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 To.
To wai wannan duk shi suka shagalar da shi, shi suka ba shi sahawu, shi suka sa bai yi dawamu zikir ba, in ji Alƙadi Iyad.
To. To. To.
Na'am.
Wa mu'anatil ahli wa muqawamatil wali.
Na'am. Wa mu'anatil ahali, da kuma ɗaukan ɗawainiya ahali, iyalan gidansa kenan.
To. Eh.
Na'am.
To. Wa muqawamatil waliyyi wal aduwi.
Wal aduwi, yawwa, da mu'amala ko muƙawamar alwali wanda suka yi imani da shi, musulmi kenan, sahabbansa, yanda yake mu'amala da su.
To. Eh.
Akwai mutanen birni, maganarsu da ɗabi'arsu da yanda suke da annabi daban ce.
To. To.
Akwai mutanen ƙauye waɗanda suke su kuma daman al'adarsu haka take, in sun zo yanda watakila za su ɗauke ka haka za su ɗauki annabi alaihi salatu wassalam. To dole haka zai tafiyar da su, za su zo dandanan abubukan da suka ga dama. Duk wanda ya zo, mutumin kawai in ya zo ya ce Ibn Abdul Muttalib, ibn haka wani ba kawai ya zo ya ce ina Muhammadu da ake ce annabi ne? Aka ce kaga wancan da ya kashin gida ɗin can farin can shine. Ya je gurinsa kawai ya tsaya ya ce Ibn Abdul Muttalib, abin da ya ce da shi kenan. Kamar yanzu nan muna zaune, Malam Umar yana wa'azi, wani ya zo ya ce da shi jikan Malam Ahmadu Muqaddami ne kai, kaman haka ne fa.
La ilaha.
Duk nan gurin yaya za a ji saboda Allah? Na'am, ina fata an gane ni.
Eh. Gaskiya ne.
Ya bin Abdul Muttalib haka ya ce da shi, sai manzo Allah ya yi murmushi ya ce kada ajabtuka, ya ce eh ni ne, ni ne.
La ilaha.
Ya ce to tashi. Manzo Allah ya tashi zaune, ya ce zan maka tambayoyi amma fa zan takura maka. Ya ce tambayi duk abin da kake so, kar ka damu. To shine wannan da juriya na duk abin da waɗanda suke sahabbai, shine menene muqawamatul wali.
Eh. Eh, eh.
Sai na Abubakar, sai na Umar, ko Jabir bin al-Ansari, ai kaga su ba haka za su yi ba.
Eh. Eh.
Su ne alwali kenan, mabiyansa wanda ba sa iya daga kai masu kalle shi, amma suna addu'a irin waɗannan sahabbai 'yan ƙauye, kullum addu'a suke Allah ya kawo su binne, saboda su ba za su iya tambaya ba, annabi ya musu nauyi, ba za su iya buɗe su tambaya ba, amma addu'a suke Allah ya kawo mutumin ƙauye, saboda shi bai san irin waɗannan abubukan ba ko Bai san da ya zo gaba gadi zai masa.
Eh.
Gaba gadi zai masa, zan fa takura maka. Annabi ya ce kar ka damu, tambayi duk abin da kake so. Sai ya fara, ka tabbatar na haɗa ka da Allah da ya aiko ka, ka ce wai ayi sallah, to shi ya ce ayi sallah? Ya ce eh, shi ya ce ayi sallah. Na haɗa ka da Allah da ya turo ka, shi ya ce ayi zakka, shi ya ce kaza, shi ya duk sai da ya gama komai. Annabi yana ce masa ƙwarai shi ne ya aiko ni, kaza shi ne ya aiko ni. Da ya gama tsaf sai ce to na yi imani da abin da ka zo da shi, kuma ina tabbatar ma da cewa ba zan ƙara komai akan wannan da ka faɗa ba, amma kuma ko ba zan rage ba, ba zan ƙara ba, ba zan rage ba. Ni ne wani ɗan wani ɗan uwan wani, kuma ina neman alfarma ka sani wakilinka da duk waɗanda suke bayan ƙauyenmu, ni ma zan je in musu bayanin ka kai wane ne kai da addinin da ka zo da shi. Ya ce na salamu alaikum, na tafi. Sai ya sake hawan araƙuminsa. To shine da kuma muqawamatul aduwi, da kuma jibinta da haƙuri na al'aduwi, maƙiya. Kowa a tarihi ya san irin gwagwarmaya da wahalar da annabi ya sha, ko ba haka ba? Ya je ɗa'ifa aka yi masa duk wannan abin da aka yi masa, ya zamanto yana tafiya jini na ɗaukansa har ya sume ya faɗi, inda ya ce bai farka ba sai a ƙarnin sa'alabi. Ko an san wannan, an san Buhari ya rawaito hadisin da manzo Allah ya zo yana sallah a Kaba, aka je aka ɗauko abin nan ɗin jaka, aka zo aka sa masa a wuya da jini da komai. To shine wannan muqawamatul aduwi. Duk waɗannan abubuwa in ji Alƙadi Iyad su suka shagaltar da shi da gabarin wancan abin nan ɗin. Na'am.
To wa maslahatin nafsi.
Wa maslahatin nafsi, da kuma tsayawa tsayin daka gurin gyaran zuciya, da gyaran jiki da gyaran zuciya, shine maslahatin nafsi, Sufanci kenan.
To. To wa kallafahu min aba'id da'ir risalati
Na min aba ya ada'ir risalati wa kallafahu, haka nan da abin da aka kallafa masa, abin da Allah ya dora masa, min aba ada'ir risalati, daga irin wahalhalun isar da saƙo.
min To.
Zai je ya ce Allah ya aiko ni ya ce kaza, waɗannan mutanen duk su ta faɗan maganganu iri-iri yadda suka ga dama.
Eh.
Amma duk da haka annabi alaihi salatu wassalamu zai yi haƙuri.
Wa hamlal amanati.
Wa hamlil amanati, da kuma riƙe amana.
Wa huwa kullu fi kulli hadha fi da'ati rabbih.
Wa huwa to shi fa wannan annabi alaihi salatu wasallam fi kulli haza, a cikin duk waɗannan halaye da muka faɗa gaba ɗaya, ko eh, fi da'ati rabbihi, duk wannan abin da muka faɗa ne masa, ai shi ma a cikin da'ar Allah yake, ko?
Eh. Eh. Fi da'ati rabbih. Wa ibadati khalqihi.
Wa ibadati khaliqihi, da kuma bautawa mahaliccinsa, shine Allah ɗin dai.
Walakin lamma kana sallallahu alaihi wasallama Arfa al-khalqi inda Allahi makanatan wa alamuhum darajatan wa attamahu bihi ma'rifatan wa kanat halahu inda khulusin qalbihi wa khuluhihi wa tafarruqihi bi rabbih wa ibalihi bi kulliyatihi alayhi wa muqamuhu hunalika Arfa halihi ra'ayin sallallahu alaihi wasallama hala fatratihi anha wa shughlihi bisiwaha gabda min aliyin halihi wa abdan min rafi'i muqamitin fastaghfara Allah min zalika.
Makanata, na'am. Na'am. Na'am, walakin lamma kana sallallahu alaihi wasallama Arfa al-khalqi inda Allahi makanatan, ko?
Eh.
Malam Alqadi Iyad yake cewa amma duk da wannan fa da kake gani da aka faɗa fa, ya ce wannan yana sa shi rashin mudawama. To amma fa duk da haka fa Arfa al-khalqi inda Allahi makanatan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa duk wata halitta Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi shi muqami a gurin Allah, wa alahum darajatan, ya fi kowa ɗaukakar daraja a gurin Allah, wa atammahum bihi ma'arifatan, ya fi kowa bihi da Allah ma'arifatan sani, ya fi kowa sanin Allah. Wa kanat haluhu, to halinsa kuma da ya kasance inda khulusu qalbihi, lokacin da ya keɓantu shi kadai daga shi sai zikirin Allah sai Allah ɗin, ko wa huluwu hammihi, da kuma wato kuɓutar Himmarsa wa tafarrudihi, da keɓantarsa shi shi kaɗai, bi rabbihi, da ubangijinsa, ko wa iqbalihi, da fuskantarsa, bi kulliyatihi, da kulliyarsa gaba ɗaya, alaihi, ga Allah maɗaukaki, ko yawwa, wa maqamuhu hunalika, da kuma matsayin da yake da shi lokacin da ya kasance ya shi shi kadai, daga shi sai Allah, yana ta zikirin, ko arfa'u halaihi, arfa'u halaihi. Wannan shine mafi ɗaukakar daraja.
To.
Waccan daraja ce ta biyu da zai je ya yi jihadi, ya yi wa'azi, ya yi sulhu, ya gyara zuciya, ya gyara jiki, ya yi mu'amalar iyali, kaza kaza. E, da'atin lahi ce ita ma kamar yadda ya faɗa, amma ba ta kai lokacin da zai kasance shi shi kadai daga ya yi wannan, kamar yadda ya zauna a gari Hira'i, ko?
To.
E, to waccan bata kai wacce ya zauna a gari Hira'i ba, bata kai wacce zai zauna a gida daga shi sai Allah yake ta ambatarsa ba. Wannan ita ce arfa'u ko halaihi, ita ce mafi ɗaukakar halayen da yake da shi.
To. Ra'a sallallahu alaihi wasallam hal fatarhi anha
Da shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga haka hala fataratihi, lokacin da fatara yankewar wahayi ya faru, ko anha, gabarinsa, wa shugulihi biswaha, da kuma shagaltarsa da wani wannan kaɗaitaka ɗin,
wa shugulihi bisiwaha gaddan min ali halihi
gaban min ala halihi wa hafaza. E, to idan ya shagala wancan da ya fita hali na biyu ɗin kenan, ya shagala da wa'azin jama'a da kira ko da jihadi, to ya zama gaban, ya zama kaman baya kenan, kaman an yi baya kenan akan wancan hali na farko. Hali na farko daga shi sai Allah yake ta zikirinsa. Wannan kuma ya zo cikin mutane ana ta gwagwarmaya, ana ta kaza, to ya zama gaban, ya zama kaman wani baya ne, an ci baya min ala halihi, a bisa wancan halinsa na farko, wa hafazan, da ja da baya, min rafi'i maqamihi, daga matsayin da yake da shi a gurin Allah.
min ali. To. To.
Fastaghfarallaha. To wannan shi yasa shi yake yin istighfari, ba gainu din ba.
To.
Duk inda yake so ya je, nan yake so ya zo, Alƙadi Iyad.
To.
Wai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana da hali biyu. Yana da halin da yake keɓanta daga shi sai Allah, ya ta zikiri, ya ta ambatan Allah shi kadai. Yana da halin da zai zo kuma cikin sahabbansa a yi musu wa'azi, ya faɗi wahayi da aka saukan masa, a je jihadi, ya zauna da iyalinsa, ya yi kaza. Kaga hali na biyu kenan. To wancan hali na farko, in ji Alƙazi Iyad, wanda yake zama kaɗaitaka daga shi sai Allahnsa, shine arfa'u darajatan. Ai ya fi muƙami, ya fi wannan.
To. Gaskiya.
Amma wannan ɗin ma Alƙazi Iyad ya ce shi ma fi da'a ce, bauta Allah ce, amma waccan ta fi wannan. To lokacin da zai zo cikin sahabbansa a yi wannan, gabban wa hafazan kenan, in ji Alƙadi Iyad. Ya zama kaman annabi sai ya ji kaman ya yi baya, kamar yadda muka faɗa, an shiga ban ɗaki ba za a ambaci Allah ba, idan ya fito zai gufuranaka, ko ba haka ba? To a nan ma kasancewa zama da sahabbai ko da iyalinsa ko kaza shine yasa yake ganin cewa kamar ya yi wani laifi, bari ya tuba. Fassa gafarar laha, sai ya dinga tuba ga Allah maɗaukakin sarki, min zalika, daga wannan hali na biyun da ya shiga, ko.
To. Haza aula wujuhil hadisi.
Malam mai Alƙali Iyad ya ce wannan fassarar da muka yi ɗin nan ta yanzu ɗin nan, aula wujuhul hadisi, shi ya fi dacewa da wannan hadisi. Ka ɗauki wannan ka huta kawai.
To. To.
Eh, abin da yake nufi kenan, cewa halaye guda biyu, duk lokacin da baya kan na farkon to zai yi istighfari, shine na'am.
Wa ashharuha. To.
Wa ashharuha, kuma wannan ya fi shahara a gurin malamai, gurin malaman hadisi.
Wa ashharuha wa ila ma'ana ma asharna bihi ma la kasirun minan nasi.
Na'am. Na'am. Wa ila ma'ana ma asharna bihi, Alƙali Iyad ya ce wannan ma'anar da muka nuna da ita na fassarar wannan hadisi, mala kasirun minan nasi, mafi yawan malamai a wannan suka karkata, su ma haka suka karkata suka fassara wannan hadisin.
Ne. To. Wa hama haulahu.
Haulahu, haka kuma suka yi ta kaiwa da komowa, hama haulahu, suka yi ta kaiwa da komowa gurin wannan da ya fassarar.
To. To. Faƙara
Faqaraba wa lam yarid wa qad qarrabna.
Gamira ma'anahu.
Yawwa, faqaraba kaiwa da komo wadda suka dinga yi, su ƙara wani abun ko su rage, wasu su ƙara, wasu su rage, wasu su zo da daidai yadda muka faɗa. Faqaraba ko sai yayi kusa da abin da ɗin nan muka faɗa. Walam yarid, kuma bai mayar da wannan abun da muka faɗa ba. Wa qad qarrabna gamiza ma'anahu, malam Alqazi Iyad ko ya ce mu mun kusanto da abin da yake ɓoyayye na wannan hadisi, mun bayyana shi ko mun yi masa bayani.
Wa kashafna lil mustafidi.
Kuma mu wa kashafna, mun yaye, mun fito da shi ko lil mustafidi mahayyahu ko wa kashafna mahayyahu kenan. Mun fito da abin da yake gagara gagara gwani ko mahayyahu kenan, ba kowa ne zai iya ganewa ba sai ɗan gari. To mun bayyana shi a fili ɗin lil mustafidi, ga mai neman ilimi wanda zai amfana. Mun fito masa da fassara wannan hadisin dalla dalla, mun fito masa da shi.
To, wa huwa mabniyun ala jawazil fatarati wal gafalati wa sahwi.
Wa huwa mabniyun ala jawazil fatarati wal gafalati was sahwi fi ghairi tariqil balagi. Alƙali Iyad ya gama wancan fassara, ya ce idan kuma kana nan akan bakanka na sai ka yi wa annabi da'ani, sai ka ce ya faɗi wani abu wanda ya saba kaza ko, ya ce to ɗauke shi, mubniyun, an gina shi ne shi wannan gainu ɗin ko da shi wannan hadisin ala jawazil fatarati, abu sa wato halaccin za a halaccin fatarati ɗin da aka samu na yankewar wahayi, to an samu gafalati da an samu sahau, amma fa fi gairi ɗariƙil balagi, ba a hanyar sanar da wahayi ba, ba a hanyar usulul dini ba, ba a hanyar aqaidit tauhidi ba. In a wata hanyar je ka je kai wannan fassara, alqazi ya ce to je ka, mun yarda, riƙe a fassarar ka yawa, amma ba za mu taɓa yadda a hanyar da ta shafi wahayi ko ɗariƙil balagi ba, na a ce je ka kai ce kaza, kai wa'azi kaza, a ce a nan Alƙali Iyad ya ce ba zai yiwu ba. Kamar yadda Ibn Ata'illahi Sakandari ya ce shi jimlatan ma ya ce shi Ibn Ata'illahi Sakandari a Hikamu cewa ya yi da usulin dinin da ƙa'idin dini da bashariya din ma wannan da kuke faɗa na duk ba zai yiwu ba. Shi Alƙali ya yadda ya raba biyu, shi ko da yake shi sufi ne kwata-kwata ya ce ma ba zai yiwu ba a wannan ɗin, a wannan gaini ɗin. Allah ya ji ƙanshe Ibrahim Inyas a cikin diwaninsa, diwanin ƙarshe, ya yi bayani mai gamsarwa akan wannan algainu ɗin. Abin nan waƙarsa ta ƙarshe harfin ra'i ya yi bayani akan algainu sosai, ya yi bayani kuma da ike Allah ya yarda da su, ya tumbatsa, ya cika baki ya ce ko ni gainu bai isa ya zo mun ba. Ka dinga magana annabi, ya ce to ko ni gainu bai isa ya zo mun ba. Haka suke wa gani. Bayan sama Allah ya ji rai shi Nasir Kabara shi ma ya yi a cikin Subuhatul Anwari min Suhubatul Asrari, shi ma ya zo ya ɗau gainu ɗin, shi ma ya waƙe shi, ya yi gwaninta da maganganu na sufanci masu yawan gaske, duk ya yi a cikin wannan Subuhatul Anwari min Suhubatul Asrari. Nasir Kabara, Allah ya ji kansu baki ɗaya. Na'am. To shine ya faɗi wannan.
To.
Ko?
Wasu hawi fi gairi ɗariƙil balagi.
Wasawu fi gairi ɗariƙil balagi shine muka fassara cewa zai iya yiwuwa sahawu ɗin, amma a gairi ɗariƙil balagi, ba a harkar da ta shafi wahayi ba, ba a harkar da ta shafi shari'a ba, ba a harkar da ta shafi addini ba, a harkar da ta shafi mu'amala ta yau da gobe. Shi Alƙali ya yarda da wannan, amma su sufaye gaba ɗaya ba su yarda a wannan ɗin ma, ba su yarda ba. Na'am.
Alama sai a
Alama sayati, Alƙali ya mana alƙawari kamar yadda zai kawo nan gaba. Tunda shi ya yarda a cikin mu'amala da sauransu zai yiwu, to zai kawo.
Ya ce nan gurin an samu sahau kaza da kaza a waɗancan abubukan shine kamata ya ce.
To wa zahabat da'ifatun min arbabil qulubi.
To ga su nan.
Wa mashayikhatil
Na'am, mashayikhatil mutasawwifati.
Qala bi tanzihi nabi
sallallahu alaihi wasallam
an haza jumlatan.
Na'am.
Wa ajallahu.
Ya ce wa zahabat ta'ifatun, wasu ɗa'ifa, wasu jama'a, min arbabil qulubi, waɗanda suka wato ma'abota wato sufanci, suna arbabul qulubi, wanda suka zamanto su suke iya arbabul qulubi shine wanda suke iya juya zuciyarsu sai yanda ba ita ce za ta juya su ba, su za su juya ta, saboda sun kai wani matsayi, kamar yanzu yadda muka faɗi na Shehu Ibrahim Inyass ko cewa kaza ma baka isa, bai isa ma ni ya zo guri na ba, shine arbabul qulubi ko. Ya ce wa mashahayatul mutasawwifati, da manya-manyan shehunan sufanci sun tafi ko, manya-manyan sufaye, Ibn Fadil kenan ko, Ibn Arabi, Junaidu, dukkan su waɗannan kenan, da su Shehu Tijani, Allah ya kare yadda a gare su ko. To duk su kuma abin da suka tafi gurin fassarar wannan hadisi, mimman kala, daga cikin abin da suka faɗa sun ce bi tanzihin nabi, sun tsarkake annabi
an haza
an haza jumlatan, gabarin yin gainu ko rafkanuwa ko sahau ko gafalu, wannan jumlatan sun ce mustahili ne akan annabi, shine jumlatan ko. Gaba ɗaya su ba su yadda a cikin mu'amalat za a samu ba, kamar yadda watakila shi alƙadi ya yi mana alkawari cewa za mu gani nan gaba. To su sun ce sam gaba ɗaya su ba su yadda da wannan ba. Daman kuma ka san su sufaye daban suke. Na'am.
Wa ajallahu an yajuzu alayhi fi hali sahwi.
Sun jinjina, sun ce ina an ya juza alaihi fi hali sahawin aw fataratin, suka ce ai sam sam sun jinjina ma wannan maganar, su ce wai zai halitta akan annabi a samu sahau a cikin al'amuran da suke wai na mu'amalat. Sun jinjina wannan aw fataratin ko ila anna ma'anar hadisi. To su me fassarar su?
Ma yahimmu khadirahu wa yagummu fikrahu min
Min amri ummatihi sallallahu alaihi wasallam ko. Na'am. Wato su sun ce gaba ɗaya ba zai yi ba. To tunda ba zai yi ba, menene fassarar wancan innahu la yuganu alayya ala qalbi? Sai dai ku yi mana fassara kenan, tunda ku kun ce ba zai ba ko. To ga fassarar da su sufaye suka kenan. Sai suka ce ma yuhimmu hadiruhu, abin da yake kewaye da hadiruhu, zuciyar annabi alaihi salatu wassalam, himmar zuciyar annabi ko me wa yugammu fikruhu, da kuma tunaninsa da yake ɗimauta, min amr ummatihi, naga cikin al'amarin al'ummarsa. Ya zo da gaskiya, ya san gaskiya ce, ya faɗa muku, ya kawo mu'ujizoji, ku kun gani, dutse ya gaishe shi ko bishiya ta gaishe shi, kura ta yi magana, kaza da kaza. To wannan al'amarin sai yake damun annabi cewa yaya ga abu a fili, su yanda su baya suke faɗa kenan, ga abu a fili kun ki. To wannan abin ko shine min amr ummatihi ko sallallahu alaihi wasallam li ihtimamihi, Saboda damuwar annabi da ya bihim, da su waɗannan al'umma, dan su musulunta.
Bihim. To.
Wa kasarat shafaqatihi, da yawan tausayi da yake musu a kansu su al'ummar ko, saboda shi ya san gaba, ya san baya, ya san duniyar kuma ya san lahira. Shi sa yake matuƙar tausayin su, ga abu a fili amma ana ta jayayya.
To fa yastaghfiru
To wannan abin na rashin su imani su dinga sa shi haka, fa yastaghfirullaha, sai ya dinga tuba lahum gare su, ba wai shi ne ba, su abin da suke yi da abin nan, sai ya dinga istighfari gare su, ya dinga nema musu gafara, ya dinga nema musu shiriya, shine fa yastaghfiru lahum, sai ya dinga nema musu gafara. Wannan shine fassarar su manya-manyan sufaye na innahu la yuganu ala qalbi ko. Na'am.
To Qalu Gainu huna ala qalbihi sakinatan tatagashahu.
Har ila yau dai. Tatagashahu.
Ta'ala fa anzalallahu sakinatahu
alaihi. Yawwa, qalu, har yanzu dai ana kan magana sufaye. Sufayen nan dai suka sake cewa wa qad yakunu algainu, kuma ma tana iya yiwa shi wannan algainu din wanda muka fassara a baya, huna a cikin wannan hadisin, ala qalbihi da aka ce a bisa zuciyar annabi, ma'anar gainu as-sakinata tana nufin wato nutsuwa ne, ba tana nufin rufewa ba wancan. Ko ba haka ba, tana nufin wannan. Kuma daman ai mun saba ko kowane fanni suna da mustalahat ɗinsu. Kowane fanni an san suna da kalmominsu, da kaji kalmar su ka san guri kaza ne. Da an ce ma fa'ili ko mubtada, ka san ana maganar me, nahwu ake magana. Ko in aka ce maka musnad wa musnadun ilaihi, da kaji wannan ka san balaga ake magana. Ko yau in kaji an ce tafa'ilun kaza ko alwazan ko kaza, ka san me, aruri ake magana. To su ma suna da mustalahatu sufaye nasu. Algainu a gurin su as-sakinatu, nutsuwa ce, ba wancan fasarar da kake ta ƙoƙarin sai ka bata wa annabi ba. Shine suka ce su a gurin su as-sakinatu ake kira, ta tagashahu, nutsuwa ko da take sauka ta gama jikin annabi gabaki ɗaya. Menene hujja ku sufaye da kuka faɗa haka? Liqaulihi ta'ala, sun kafa hujja da faɗa Allah maɗaukakin sarki da ya ce fa anzalallahu sakinatahu alaihi, lokacin da aka je yaƙin abun nan ko kowa aka ruɗe ɗin nan, sai Allah ya saukan masa da nutsuwa ko yawwa. To su ne wannan gaini ɗin su a gurin manya-manyan malaman sufanci.
Wa yakunu istighfaruhu sallallahu alaihi wasallama indaha izharan lil ubudiyyati
wal iftiqari. Suka ce to tunda ta zamanto sakina ɗin nan sakina ce, to istighfarin da yake yi a wannan lokacin sai ya zamanto izharan lil ubudiyyati, Allah ya yi masa kyauta, kyauta ta me? Ta sakina ko ya bashi sakina. To sai manzo Allah yake yin istighfari ta zamanto go ta ibada. Ibada ma'anan Allah ya maka ni'ima ai ko wa amma bi ni'mati rabbika, ai haka Allah ya ce ko duk abin da Allah ya baka yana so ya ga alamun wannan a gurinka, ka gode masa sai ya daɗa maka ko yau. To shine suka ce wannan sakina da Allah ya bawa annabi sai istighfari godiya ga Allah. La yugana ala qalbi ko fi kulli yawmin ko mi'ata marfa astaghfirullah fi kulli yawmin mi'ata marratin. Istighfarin da yake yi ai ta godiya, an bashi sakina ce. Duk muna cikin fasarar sufanci ne. Na wal ibtiqari, da kuma daɗa kusanta da neman ƙari ga Allah maɗaukakin sarki.
To wa qala Ibnu Ata'in.
Wa qala Ibnu Ada'in, Ibnu Ada'il Iskandari ko wa babban sufi ɗin nan, shi ma ga tasa fassarar da yayi.
Istighfaruhu wa fi'luhu hadha
ta'rifun li ummatihi. Yawwa, Ibnu Ada'illahi ya ce ai wannan istighfarin da aka ga yayi saboda waccan sakina da ta same shi, yayi ne ko ya aikata haka ne dan ya zamanto ta'arifun li ummatihi, dan ya sanar da al'ummarsa cewa duk lokacin da alheri ya same ka ko istighfari kai kayi wa Allah godiya ko
ya hamiluhum
ya hamiluhum ala, dan ya dora su akan tafarkin yin istighfari. In ka samu abin alheri kai wa Allah istighfari, in ka saba masa kai istighfari, akan tafarkin haka ne. Haka shi kuma Ibn Ata'illahi Iskandari ya fassara.
Qala gairuhu.
Na'am, wani Ibn Ata'illahi shi ma sufi ne, shine gairuhu, waninsa shi ma ya fassara ko ya ce wa yastashiruna al-hazara wala yarkuluna ila al-amni.
Ila al-amn.
Yawwa, sai ya ƙara ya ce wannan fassara da Ibn Ata'illahi yayi na cewa annabi yana istighfari ne dan ya koya wa al'ummarsa kuma ya ɗora su akan haka, sai ya ce wa yastashiruna al-hazara, kuma dan ya jiyar da su su ji ji na jiki ba ji na kunna ba. Yastashiruna kenan alhazara, su kiyayi kansa su ji Cewa wala yarkanuna, kada su rukuni ilal amni, zuwa aminci. Ka ganka cewa Allah ya taimake ka, kai baka saban Allah, baka zuwa gurin da ake kaza, kullun Allah ya taimake ka, kan misali kana tare da bayin Allah na gari ko, to ka dinga ganin ai mu Allah ya taimake mu, mun sha, ai mu muna ganin abu. Shine ya ce wai tashirun alhazara, da su kiyayi kansu ila rukunin min al-amni, su amincewa makarin lahi. Yace to shi isa yake wannan, yayi wannan istighfarin. Ko mun matsayinka ga Allah, bainal haufi war raja'i zaka zama. Bainal haufi war raja'i, kullun kana ƙaunar rahama Allah, kuma kullun kana kaffa kaffa da shi ko. Mata sukan ce wai an ce wai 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 ikon Allah, sai ce wai wai sai kallo, kallon ma daga nesa ko a haka suke caku. To shine wannan hazar, wa yastashiruna hazara, ka kiyayi kanka da rukuni ilal amni, saboda da'ar da kake wa Allah, ka dinga ganin wai ai kai wani ne, kai ka zama kaza kaza. Yanzu yanzu nan ne malam ko. To ma iya kwana nan.
Eh, tun
Wa qad ya hatamilu an takuna hadhihi al-i'anata. To magana ce mai tsawo wanda shi zai kafa hujja, wataƙila zai ta kawo wasu ayoyi ma na a zo gurin. To.
To shi ke.
To mu je. Wa qad yahtamilu an takuna hadhihi al-i'ana ko halata khashiyatin
Halatul khashiyatihi wa igzami tagasha Qalbahu fa yastaghfiru hina idhin.
qalbahu. Shukuran lillahi ko wa mulazamatan li ubudiyatihi. Malam ya ce wa qad yahtamilu, kuma zai iya fassaruwa ma shi wannan hadisi ko iya gwa an takuna hazihi al-i'anata, ita wannan taimako na Allah da yake bawa annabi, halata khashiyatin, lokacin da yake kadaitaka daga shi sai Allah ko, wa izamin, da girman da yake gani na Allah, ta gasha kalbahu, sai ta rufe zuciyarsa. Ma'ana kaɗaitaka da yake wacan hali ta farko da muka faɗa, wannan halin da yake ciki ko na ni'ima, ga shi ga Allah da yanda yake ta bautan nan ko, shine ya ce za a iya ɗaukan fasara a haka. To wannan jin daɗin, fa yastaghfirullah, sai ta istighfari, hina izin, a wannan yayin, mai isa? Shukuran lillahi, dan godiya ga Allah ko ta'ala ko, wa ala hazihi ko wa mulazamati, da kuma lazimtar li'ubudiyatihi, ga yi wa Allah bauta. Istighfari ma ai bauta Allah ce.
Eh, ƙwarai ba.
Kama qala, Kaman yanda malam ya faɗa, fi mulazamatil ibadati, kama qala, kaman ko da lazimtar ibada, kaman yanda, kama qala, kaman yanda Allah madaukakin sarki ya faɗa, fi mulazamatil ibadati, a cikin wanda yake lazimtar ibada ko da yaushe.
Qala. fi Afala
Ko kuma kama kala, kamar yanda annabi ya faɗa, fi mulazamatil ibadati, lokacin da ya lazimci ibada ko, kullun da daddare har kafarsa take kumbura saboda yawan sallah. Ummul mu'minin ta ce da shi, haba ya rasulullahi, ka daina wahalar da kanka mana, kai da gufira ma ta kaddama min zambika ma ta akhara, inda ma za ka yi zunubin an gafarta ma na nan gaba, na baya baka yi ba, an ce an gafarta da, to me isa za ka dinga haka ko?
Sai ce, Afala akunu abdan
Me ya ce? Ce afala akuna abdan shakuran. To kuma ni yanzu ni da aka mun haka, aka ce an gafarta mun, kuma ba sai ni kuma in tashi in ta godiya ba? Shine bayanin da ya ce afala akuna abdan shakuran, ba zan zamanto bawa mai yawan yi wa Allah godiya ba, tunda yana yawan yin mun wannan kyauta ko? Na'am. Wa ala hadhihi alwujuhi al-akhirati, malam mai ashafa ya ce to abu
al-akhirati yuhmalu ma ruwiya fi ba'd turuqi
hadha alhadisi anhu sallallahu alaihi wasallam ko yagwa mai ashafa ya ce wa ala hadhihi alwujuhi, abu sa waɗannan fuskoki na fassara da tawilati duk da muka faɗa na malamai tun daga farko har zuwa nan, to musamman ma al-akhirati, ta ƙarshen fassarar nan da muka yi ta sufancin nan kenan ko, ya ce yuhmalu, za a ɗauki maruya, abin da aka rawaito, fi ba'ar ɗuriƙin, Durki hadal hadisi, ta wasu hanyoyin da aka rawaito wannan hadisi. Akwai hanyoyi daban-daban daban waɗanda aka rawaito. Ruwayar Muslim ta sha bamban da ruwayar Buhari. To sauran masani din ma za a iya samun haka. To duk sauran, Alƙali Iyad ya ce duk a ɗauko su ta wannan hanyar, wannan fassara da muka yi na wannan hadisi da aka ce innahu la yuganu ko ala qalbi fil yawmi aksara min 70 marratan fa astaghfir. Sanan da mu daidansa, Allah ka sa gaba mu faɗi daidai ɗin. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. Wai mutum ya zauna ya ta surutai ba shi da daɗi. Eh, ƙwarai da gaske. Ai abin nan, ma yalfazu min qawlin illa ladayhi raqibun atidun, haka Qur'ani ya ce ko? Yawwa. Tari in kai za a rubuta. Illa ladaihi raqibun atidun. Allah fa mawadaci ne. Raqibu na ba shine raqibun ka ba. Allah yana da mala'iku da babu wanda ya san adadin su sai shi shi kadai. Kowa yana da mala'iku guda biyu a tare da shi. Ɗaya a dama, in kai abin alheri shine shugaba, zai rubuta. Idan kai kishiyar alheri, na hagu ba zai rubuta ba, sai ya nemi izinin shugaba, shine na dabansa. Shi kuma zai ce da shi ɗan saurara masa, wataƙila zai tuba. In lokaci yayi baka tuba, sai ya ce to rubuta. Saboda haka ma yalfazu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Duk wata magana da ka faɗa, duk wata magana da ka faɗa, wannan talbijin da muke gani hoto ne na lahira. Yadda kake ganin a nuno maka Maka ana ɗawafi, wallahi ranar alkiyama tun daga balagarka har zuwa mutuwarka haka za a ɗauko a sa maka a talbijin ka gani, da maganar da kai, da tafiyar da kai, da duk abin da kai, sa ma za a yi tsaf kana gani, kuma jama'a duk suna gani a filin alkiyama, kuma ga mutum ga Allah. Saboda haka ai wato hadisi ya tabbatar da cewa mumini ma sai ya yi takaici a lahira idan ya ga irin ni'imar da Allah ya masa, sai ya ga ashe shi kawai asara ya a duniya, na zauna ina ta hira, na zauna ina kaza da kaza. Duk wanda zai zauna yana hira, ai kowa ya san ba shi da amfani wannan, ko in dai ba abun alheri za ka yi ba, ai ba shi da amfani ƙwarai. Wannan aya ma ya alfazu ɗin nan ita kaɗai ta ishe mu. Allah ya taimake mu.
Allah ya saka da alheri.